Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, mune muku barka da warhaka, mune muku barka da wannan lokaci kamar yadda kuke bibiye da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. A yanzu haka dai ɗauke muke da wata hira da aka gabatar da tsohon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, Baba Tanja Mamadu, wanda muka tsakuro muku hirar tasa a zangonsa na mulki wanda ya da 'yan jaridu. Cike yake da bayanai masu ratsa zuciya, kamar ya san al'amura da za su dinga faruwa bayan tafiyarsa, inda ya batu akan talakawa. Ya ce babu wani abu da ya kawo shi mulki face talakawa, irin wahalar da suke sha, wannan ta sa ya shigo siyasa. Tanja Mamadu ya yi wasu batutuwa masu daɗi kuma waɗanda za mu iya kiransu da gwalagwalan maganganu, duba ga irin maganganun ba kowane ɗan siyasa ne yake irin wannan maganganu ba, masu tasiri, masu shiga zuciya, cike da son talakawa da kuma son taimakawa talakawa da kuma son hidimtawa ƙasarsa, kamar yadda ya bayani a yanzu haka. Masu sauraro, ku dai kawai gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron jawabin a cikin hirar da ya da 'yan jaridu, wanda sautin muryar muke shirin kawo muku dai a yanzu haka ba tare da bidiyon ba. Wannan al'amari dai na Tanja Mamadu al'amari ne da za mu ce Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya gafarta masa bisa waɗannan kyawawan zuciya da kuma kyakkyawar aniya da yake da ita ta son ci gaban jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka za mu iya cewa wani magajinsa ya zo, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, domin shi ma dai cike yake da son ganin ya ɗora jamhuriyar Nijar akan turba ta madaidaiciya da kuma ci gaba mai ɗorewa. Za mu iya cewa kamanceceniya ce tsakanin Tanja Mamadu da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani. To Ilahu Jalla mai duka ya sa wannan mulki na Tchiani ya ɗore ya kuma tabbatar da alkhairi a cikin wannan tafiya ta CNSP. To masu sauraro, ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali domin sauraron bayanan murgayi Tanja Mamadu a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV a yanzu haka. Sai dai kafin nan, muna roƙon ku, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sake ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya.
Dan Allah muna so ka zauna ka yi mana wannan aikin. Ka gwada musu a cikin wannan constitution ba hanyar da zan iya in yi wannan abu. Amma an matsa maka. Kuma a cikin constitution an ce kukan su ka shafe musu hawaye. In baka yi shi ba akan lafi. Musulmi kake, musulmi nake. To yaya zan yi? Nake abin da ya saura yanzu sai mu yi sabon constitution, ka wannan ba ta tabuwa. Mu je da sabuwa. Kuma na biyu, inda yake da daɗi, ku kun ce haka, waɗancan ban san ba abin da za su ce, su ba sa so, ba su yarda ba. To ina maganin raba gardaman in ba a je referendum ba? A ƙasashen Turai ana yin sa kullum kullum suna yi. Yau ma an ka biya wani ƙasa ana nan ana yin sa. Mu don wato ana miƙa mana, ana ba mu abinci, don wannan ne za a ce mana referendum, ban mu da hanyar yin sa. In demokrasiya gaskiya ce, in demokrasiya gaskiya ce a Afirka, duk abin da ya magana wanda zai kawo irin abu na tada hankali a cikin ƙasa ya zo, to za a koma wajen al'umma ta je zaɓe na raba gardama. Kai president, ka sa mandat ɗinka, in Allah ya sa no ta samu, kai za ka naɗe kayan ka kai tafiyar ka. In oui ta samu, ka zauna kai aiki ka.
President, abokin hamayyarka ta siyasa Muhammadu Isu a shekaran jiya ya ambato maganar nan ta kasancewar shekarun nan 3 da kake so a ƙara akan wannan wa'adi.
Ba ni nake so in ƙara ba.
Jama'a.
Ai kana ji ka san ai. Ka ji da kyau, kai ɗan jarida ne, ko ba haka ba ne? Kada ka yi wasa da sana'an da aikinka. A san ka da zancen gaskiya, ba da zancen wasa haka ba. Ni ɗin nan da kake magana da ni, rantsuwan Allah da akan Qur'ani ne, kada ka yi min irin waɗannan maganganu. Ban na iya duk abin da zaka gaya min, a yi min maganan gaskiya fi sabilillahi.
Ni siyasan baki na cacan baki ban san shi ba, kuma ban na iya in yi shi. Ka ajiye, ka tambayo min tambayoyi masu kyau waɗanda suke matsayina.
To tambaya ce game da tattalin arziki. Abin da ya sa muka kawo wannan maganar shekaru 3, suna cewa dalilai su ne akwai arziki da ke bullowa a ƙasa, wanda shine akwai wani kamfani da ake cewa da shi Trendfield, wanda masu iko bai gai suna ba, amma ya ce mu je mu bincika, shugabannin Nijar ke da hannu a cikin wannan kamfani na haɗin gwiwa tsakanin wasu 'yan Nijar ɗin da ƙasar Koriya ta Kudu. Shine muka so mu ji gaskiyar abun mi Muhammadu Tanja ya sani a game da wannan magana ta uranium ko man fetur da za a tonowa a Nijar game da Trendfield.
Koriya ta Ka sani nawa kuɗi na bai ma Trésor da na, ko ba haka ne? Nawa kuɗi janvier masu waɗannan da ake biya kuɗin su na wata, a cikin kuɗi na an ka biya su. Wai nawa ne fi sabilillahi na bai ma Trésor, ko ba haka mun kai ba? Da na soma aiki a nan garin, a nan ƙasan, ka gani da wani ɗan kasuwa zaune haka a tun da na zo, ko ka ji a ƙofa na ɗan kasuwa iya buga inda kake, ka ji wannan ko ka gani wannan? Me ya wannan maganan da kake cewa wani Korea ta menene? Kaga ban san ta ba ma, ban san maganan ba san. Na ji labarin haka ana faɗi, amma su tabbata ni din ni ina da fitar da wani abu a hannu wanda su ba su sani ba. Wannan ba magana na ba ne. Kuma za a je a bincika a gani, a ɗau China da kanta inda muke can, Faransa, ko ina, ko ina, ko ina, a bi ƙasa, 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 ƙasa. Muhammadu in ya ɗauka wani tarau a ciki a kan sunan shi ne shugaban Nijar a bashi, ya fito ya gaya mu. A kan laya nake aiki, banna wasa na ce maka. Maganan cacal baki mai so ya yi, amma ni kada a raɓe ni da wannan. Abin da yake gabana ba ka ji girmansa. Girmansa ne baya bari na in yi irin wannan wasan. Ban san shi ba tun da nake. Nake maka gobe nake tsoro, ba yau ba.
Shugaban jamhuriya, a hudubar da kuka yi a ranar jiya tare da 'yan jarida na ƙasashe na ƙasa ƙasa waɗanda suka ziyarto mu, kun nuna cewa daga cikin ƙasashe 53 na nahiyar Afirka, Nijar kaɗai ce ta rungumi fusa'ar mulki ta tsarin mulki mai ruwa biyu, ko ba haka ba, semi presidential. Galibin duk ƙasashen nahiyar Afirka kamar tsarin mulki ne na shugaban ƙasa mai cikakken iko. Da dama daga cikin masu kallon da sauraron mu abin ya ba su mamaki, kuma ɗaya daga cikin muhimman dalilan da suka sa kuke nan zuwa ga wannan taron raba gardama, wai a shashi wurin kaɗa ƙuri'a na wuri da na ƙasa na ƙasar mu ta Nijar. Wani ƙarin bayani za ku yi ga 'yan Nijar akan haka?
To, a wannan fakat ne abin da ka ce. Ƙasashen Afirka duka régime présidentiel ne. Kuma ka sani Afirka, mu ɗin nan baka raba mulki da wani. Mu ɗin nan ban ma yarda, Afirka bai ya yarda. Kaga wani sarki ya raba mulkinsa da wani? Ba. Kishin wannan na Afirka akwai shi. Amma abin da na iske da shi nake aiki. Da na zo na iske, kaga ban ni da cikakken mulki a hannu. Ga rabi a primature, ga rabi a assemblée, ga rabi a wani guri kuma. Ni Allah ya sa. Da program ɗina na zo. Da program ɗina na zo, ita ta kawo ni siyasa. Kana jin développement à la base ko? Wai tattalin arziki daga ƙasa za ta hau a hankali, za ta yi wato arzikin ƙasa gaba ɗaya. Taimaka ma talakawa, a yi musu yadda za su so su fito a cikin wannan wahalolin da suke ciki. Shi ya kawo ni. Ban zo siyasa ba don wani abu a yi. Na Zo siyasa don wannan na zo, ka gani, a raba wannan, a ɗauka kuɗin nan, a yi kaza kaza, a yi kaza kaza. Wane ma magana tun da yake bai shafe ni ba, amma na san komin daɗewa abun zai ɓaci. Yanzu waɗannan duk da sun ka ɗauki ɗan mulki kaɗan kaɗan a cikin sarautar president, yaya suke yi? Ba su cikin matsala ne? Suna cikin matsala. Yi mana. Abu in ba naka ba ne ka ɗauke shi, ka tabbata za ka yi kuka gobe. Ka bar ma abu mutum da abunsa. Constitution wannan tamu ita ce an kai ta gere-gere a ciki, an ka maida ta semi-presidential. Kana ji? Semi-presidential, president baya da cikakken mulki. Premier minister iya da assembly, tana da wane ne, duk aikin da kake sai hannunsu, sai hannun, sai hannunsu, sai wannan abu. Shekara 9 da rabi ina biye da shi, ko ba haka ba? Ka gaida ni ka ce min sarkin haƙuri. An ba haƙuri ba malam, a wata 3 za mu faɗe duk gaba ɗaya. Amma da program ɗina na zo, kokuwa da talauci ƙasa, talakawa, don na zauna da su, don na san wahalansu, na san su, na sani in ban yi wannan ɗin ba, na cuci kaina wajen Allah. Shi ya kawo ni siyasa. Kuma na biyu, an ce ƙasarmu ban mu da arziki. Ni na san muna da arziki, amma a ba da lokaci kaɗan mu kula da waɗannan da ba su da bargo ma guda zai yi shekara 2, 3. Da kyat ake samun bargo guda. Zane biyu maximum gare su. Ka duba ka tuna in kana tafiya daji don Allah. Matan ƙauye tun da safe kukan zakara fari ta tashi, ruwa a kawo, a ba da wani abu a ci na safe, an tafi daji neman ice. Ko ba haka ba ne? A komo wajen ƙarfe 5, 6 marice, ba ice ba don babu ice. Dan abun da an ka samu an ka ɗaure an ka ɗora kai ana zuwa. Ka duba wata rana a hankali, takalmin roban nan ya cire ana riƙe da shi a hannu, babu takalmi ake tafi. Ko ba haka ba ne? Su sun ka kawo ni siyasa.
To wannan kenan. Masu sauraro, sai dai mu ce Ilahu Jalla mai duka ya ji kan murgayi Baba Tanja Mamadu, duba ga irin aniya tasa da kuma al'amura da ya gabato domin ganin ya ciyar da al'ummar jamhuriyar Nijar gaba, duba ga irin bayanai da ya dinga yi yadda talakawa za su fita daga cikin wahala shine abin da ya kawo shi siyasa, kamar yadda ya ambata a cikin waɗannan jawabai nasa. Duk da dai sautin muryar muka naɗo muku ba tare da kawo muku wannan bidiyo ba duba ga yanayi. To waɗannan batutuwa ne dai cike suke da ratsa zuciya da kuma san a ce dukkan shugaba ya kasance irin haka, domin maganganu ne suke fitowa ba da wasa ba daga cikin zuciyar murgayi Tanja Mamadu, wanda cike yake da son ci gaban jamhuriyar Nijar, cike yake da son gaskiya da amana ba tare da an yi wani manuba ba ko kuma cece kuce, kamar yadda kuka ji dai ya ce ba shi da lokacin cece kuce, abin da yake gabansa al'umma ce kawai take gabansa, kamar yadda ya zayyana a cikin wannan hira da aka yi da shi da 'yan jaridu. To za mu yi roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ji kansa ya kuma gafarta masa, ya sa aljannatul firdaus ce makomarsa. Tun daga tafiyarsa dai jamhuriyar Nijar bata ƙara yin sa'a da nasara ba na samun shugaba kamar irinsa, sai a yanzu haka da Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya karɓi mulki. Duba ga irin maganganu na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani na kawo iko da kuma cewar zai yi abu dan Allah, Da kuma ƙoƙarin ganin ya ciyar da al'ummar jamhuriyar Nijar gaba bisa zuciya ɗaya. Duk a cikin jawaban Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, za mu iya cewa jawabai ne wanda suke kamanceceniya da irin jawaban Tandja Mamadou, duba ga irin maganganu salo-salo da kuma maganganu cike da imani da kuma maganganu cike da sa Allah a cikin al'amuran da kuma ƙoƙarin kawo ƙarshen dukkan wani talauci da kuma hali na ƙaƙa na kayi da al'ummar jamhuriyar Nijar suka tsinci kansu. To a wannan ɓangare dai za mu ce ba rabo da gwani ba, samun kamar sa shine fama. Amma dai a yanzu haka dai Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya ɗau turba, kuma muna roƙon wannan turba ta kasance alheri a jamhuriyar Nijar, ya kuma tabbatar da dukkan al'amuran da za su sa a ce Allah ya ji kan Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, ba dan ya mutu ba, a lokacin da ya mutu a yi masa addu'a kamar yadda ake yi wa Baba Tanja a yanzu haka. To ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka ji kan Baba Tandja Mamadou, ka gafarta masa zunubansa, ka sa aljannatul firdaus ce makomarsa. Gwamnatin CNSP a yanzu haka da suke ƙoƙarin kamanta adalci da ƙoƙari da kuma yin ƙuri na ganin an ciyar da jamhuriyar Nijar gaba bisa jagoranci da kuma shugabanci na Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani, to muna roƙo ya Allah ka dafa masa, ka taimake shi akan wannan kyakkyawar aniya. Masu sauraro, za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi a yanzu haka ta wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani. Da wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.